Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci cikin wani tasha mai tarin albarka Africa TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wannan shiri namu na rayuwa da Alkur'ani. Shirin da muke tattauna tare da babban malamin mu Sheikh Dr. Amin Ismail dangane da abin da ya shafi rayuwa tare da Alkur'ani, wato yadda mutum zai gudanar da ibada da rayuwarsa bisa ga doron abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa na wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam isar mana baki ɗaya yadda mutum zai rayuwa rayuwa mai daɗi. Tare da malaminmu kamar kullum muna tare da shi a wannan zaure don gabatar da wannan shiri. A karon kalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan masu kallon sauran mu musamman ta ba suna bibiyan mu cikin wannan shiri, mun ɗauko bayanai dangane da abin da ya shafi ibadodi, musamman shika-shika musulunci. Mun tiki wancan shirin da muka gabatar da bisa ga azumi. Yau malam za mu je ga ibada ta gaba ko kuma shishike na gaba, wato abin da ya shafi ibada mai girman gaske ta aikin haji.
Na'am.
Kamar yadda muka saba, mukan fara ne da bayani dangane da ma'ana ko muhimmanci da sauransu.
Na'am.
To ba san yau da ne za a kawo mana malam.
Eh. To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
Amma ba'd, masu sauraro, masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu yi bayani akan rukuni wanda yake na biyar na daga cikin rukunin musulunci, wato shine aikin hajji.
Na'am.
Hajji, idan aka ce alhajj a larabci ana nufin nufata, ma'ana ka nufi wani wuri, shine alƙasdu, ma'ana ka nufi wani wuri. Shi yasa suke cewa kullu qasdin hajjun, duk inda za ka nufa to wannan kamar ka hajjajta ilaihi, ma'ana ka nufi wannan.
Na'am. Shi ma hajji ne.
Musamman ka ɗauki ƙafa ka ce za ka tafi wani wuri kaza, to ka yi hajji ne zuwa wannan wurin.
Na'am.
To asalin kalmar kenan yadda take a larabci, yadda take a larabci.
Shi ne wannan. Ko da ko zuwa unguwa ne ko zuwa masallaci ko wani abu, shi ma dai duk wannan.
Yauwa, eh, asali wannan shine hajji, ƙwarai kuwa shine hajji.
Na'am.
To amma sai ya zama shari'a ta ɗauki kalmar, sai ya zama ta keɓance shi da wani abu, shine qasdu baitillahi ta'ala li ada'in nusuk ko iqamatan lin nusuk.
Na'am. Wato da aka maka na lura duk waɗannan ibadojin manya-manya da shika-shikan nan, kowanne za ka ji an ce keɓantaccen abu ne, keɓantaccen lokaci, keɓantaccen kaifiya.
Yauwa, lokaci da waye da sauransu. To kaga shi ma qasdu baitillahi, ma'ana nufatar ɗakin Allah mai girma don tsayar da ibada wadda yake ita kuma ibadar bayaninta yana nan.
Yi ƙwarai ƙwarai. Amma da wata kaifiya ta daban. Na'am. Na'am.
Ko? To kaga kenan tana da lokaci, tana da wuri, sannan kuma tana da kaifiyya da za a gabatar da wannan abun nan ɗin ita ma.
Masha Allah na. Ƙwarai kuwa. Tana da yanayi yadda za a yi ƙwarai da gaske, kuma kowanne zai zama keɓantacce ne ta musamman ce.
Yauwa, yauwa, shi ya sa mu taken wannan hajji ɗin sai muka ɗauko, tun da rayuwa muke da Ƙur'ani, sai muka ɗauko walillahi alan nasi hijjul baiti.
Na'am. Na'am. Eh. Walillahi ala nasi hajjul baiti.
Yauwa, wannan shine taken da muka ba wannan hajji.
Kamar yadda ka ce wa anta sumu khairul lakum akan Ramadan.
Yauwa, akan na Ramadan ba, eh ƙwarai kuwa.
Eh, ƙwarai.
To shi ma sai muka ɗauko saboda mu nuna cewa duk waɗannan rukunnan guda biyar da suke wato sun zo, za mu ga cewa Alƙur'ani ya akkada su, ya tabbatar da su.
Ƙwarai da gaske. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila.
Hijjul baiti, yauwa, ma'ana yana wannan wato wajibi ne akan mutane su nufi ɗakin Allah mai girma saboda Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Saboda Allah Maɗaukakin Sarki, ba don kowa ba sai don Allah Maɗaukakin Sarki ba.
Ya salam. Ba dan wani abu, ba dan kowa ba.
Eh. To kaga wannan shine a taƙaice abin da wato hajji take nufi.
Ma'anarsa take.
Yauwa.
Na'am.
Sai
To malam, menene kuma muhimmancin ita wannan haji dangane da
mahimmancin aikin hajji wannan kam da yawa. Na farko idan muka duba za mu ga cewa rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Kenan musulunci ba zai tsaya ba sai da aikin hajji. Idan mutum ya zama abun nan ya yi musun wannan, wato zai iya faɗawa kansa har zuwa ma ya zama ya fita daga musulunci.
In yayi musu na cewa shi ba zai ba ko kuma ba wajibi ba ne.
Bai wajaba ba, ba wajibi ba ne, ko ya riƙa izgilanci da abin da ya shafi aikin hajjin.
To.
Kamar yadda za ka ga waɗansu na izgilanci da waɗansu abubuwa cewa misali kana zaga dutse ko kana jifa ba a san wa kake jifa ba.
Na'am. Kana au? To.
Ma'ana suna dai faɗa ta hanyar istihza'i wajen jamra, ai duk aikin hajji ne.
Ok, kamar wajen jamra kenan. Na'am.
Ko kana zuwa ka tsaya a kan dutse ko kuma ka tsaya kusa da dutse kamar yadda ake a Arafa, ko kuma haka kawai ka samu fili fetal ka kwanta ba wani dalili, ba ka san abun nan ɗinsa ba.
Wato kana jifa ba ka san me kake jifa ba. Yes. Subhanallah.
Shi yasa zai zo za mu yi bayanin cewa aikin hajji wato za mu ga cewa saƙonsa ai bayyananne ne.
Na'am.
Yauwa, amma mahimmancinsa na wajabcinsa ne.
Wajibcinsa.
Yawwa, kuma babu sura wadda take a cikin Alkur'ani da aka ambace ta da sunan rukuni daga cikin rukunin musulunci sai aikin hajji.
Sai hajji.
Take da sura.
Gaskiya ne. Suratul Hajj.
Eh, suratul Hajj.
Wanda ya nuna musamman muhimmancin ita wannan
Muhimmancin wannan ibada ta aikin hajji. Sura kacokan suranta suratul Hajj. Wanda a ciki aka yi bayanin yadda abubuwa suke gudana na waɗansu ɓangarori na ayyukan aikin hajji ɗin.
Suratul Hajj ƙwarai da gaske. Abubuwa ƙwarai, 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 ƙwarai da gaske.
Yauwa, sannan a cikin wannan wato aikin hajjin Allah Maɗaukin Sarki ya bayyana waɗansu abubuwa da yawa. Wato ranakunsa yana da ayyamul ma'adudat, yana da al'ayyamul ma'lumat. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'adudatin, wanda malamai suka ce su ne 11, 12, 13.
Ma'adudat. Ranakun yanyane kenan ake cewa ko
Yanyane, yawwa, eh to ran yanyane ɗin ai shine ayyamu tashrik ba, su ɗin ne dai ranakun yanyane.
Tashrik, eh, eh.
Ma'ana su ne waɗannan al'ayyamul ma'adudat.
Wannan nan guda uku, 11, 12, 13, na'am.
11, 12, 13, yawwa, wanda kuma su ne ayyamu mina, wanda ake kwana a Mina waɗannan ranakun guda uku.
Na'am. Ranaku, eh.
Za ga cewa misali ka kwana 11, 12, 13 shine ƙarshen abin da ranakun da ake nema ka zauna.
12, 13. Shi faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma wa man ta'akhkhara fala.
Fala ithma alaihi. Wannan wani zai iya tafiya bayan kwana 2, amma dai kwana ukun shine cikawa gaba ɗaya, kuma shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata.
To. Na'am. Na'am.
Yawwa, a lokacin aikin hajji.
Shine yafi kamala.
Shine kamala, shine kamala.
Na'am.
Tunda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya aikata wani abu in ba cikakke ba.
Shi yayi sai abin da yake na'am gaskiya.
To kuma akwai al-ayyamul ma'lumat.
Na'am.
Ko liyadhkuru ismallahi abin liyashhadu manafi'a lin-nasi.
Na'am. Fi ayyami wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha.
Na'am. Min bahimatil an'am. Na'am. Kaga sai aka ce fi ayyamin ma'lumat.
Na'am. Ma'lumat.
Sai suka ce wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat.
Ma'lumat. Na'am.
Ayyamul ma'lumat din malamai sun dan yi abin nan, sun dan ƙari junansu ilimi akan su wanne ne ayyamul ma'lumat.
Na'am. Na'am.
Wasu suka ce ashru dhulhijja din tare da ayyamin tashrik din wannan na yanyane din guda uku.
Tashrik ɗin wannan to guda huɗu kenan.
Duka gaba ɗaya.
Duk ya zama ayyamin ma'lumat.
Eh, da gaba ɗaya tun daga farkon Zulhijja har zuwa wannan.
Na'am. Ko shi za ka ga mu muna ta kabarbari a nan bayan sallah azahar har zuwa asubahi ta.
Ana ta kabarbari. Yawwa, eh, eh. To ai dama za ka ga cewa zikirullah ɗin ake ta yi. Shine wazkurullah ɗin da Allah Maɗaukin Sarki yake faɗa.
Na'am. Gaskiya ne ƙwarai da gaske.
To shi aikin hajji shi ya ƙunshi waɗannan.
To. Gaskiya ne.
Sannan kuma ya ƙunshi waɗansu, wato babu wata rana daga cikin ranakun aikin hajji. Wannan rana kwana nawa ake aikin hajji? Kwana 5 ne ko?
Kwana ba su kwana 5 daga ranar tarwiya 8 ga wata.
Ran 8.
Baya wuce kwana sha uku.
Eh, za ka iya aikin hajji kwana 5. In ka yi abin nan cika shi ne kwana 3, a kwana 6.
Baya wuce sha uku. Sha uku. Yi. Na'am.
Ai kwanakin aikin hajji guda 5 ne ko 6.
Na'am. In ka ɗauko daga yawmu tarwiya kenan 8 ga wata.
Dama daga tarwiya ne ai. Yawwa, 8 ga wata sunanta ranar tarwiya, yana da suna.
Eh, ƙwarai.
Sannan 9 ga wata sunanta ranar Arafa, tana da suna.
Shine Arfa. Sai 10 ga wata.
10 ga wata sunanta yawmun nahar, tana da suna.
Na'am. Tana da suna.
11 ga wata sunanta yawmul qar.
Na'am.
Yawanci mutane shi wannan shine ba sani.
Eh, ba sani, ba sani.
Ma'ana ana kiransa yawmul qar ne saboda a lokacin alhazai sun nutsu, sun gama duk waɗansu abubuwa, sun tabbata a Arafa, a abin na Amina.
Na'am. Amina. Na'am.
Shi yasa ake kiransa yawmul qar.
Wato an manya manyan abubuwan duk sun riga sun gama.
Wannan ce kaɗai ranar da zai zama wato alhazai suna zaune tabbatattu, ba wani wuri da za su je, suna Mina kawai.
Ana nan. Na'am.
Wannan rana ta 11 kenan.
Masha Allah.
Sai rana ta 12, yawmun nafar al-awwal.
Na'am.
Ma'ana ranar da za ka iya sauka Makka ranar farko shine wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn din.
Na'am. Fi ayyami ma'lum faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi. Mutum yayi gaggawa ya to rana 5 sai waccan in ya cika
Kaga rana nawa muka faɗa? Ya rana 5 muka faɗa. To in za ka iya gama aikin hajjinka a waɗannan kwanakin.
kwana 5.
Sannan kuma akwai a yawmun nafar athani, shine na biyu ɗin wancan.
Na'am. Ya faman ta'akhkhara fala ithma alayhi.
Wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi.
Wato amma malam kuma ka duba tun saboda muhimmancin ka duba fa tun kan Ramadan ɗin nan ake ta shirye-shiryen aikin haji.
Ake ta shirye-shirye, ake ta shirye-shirye.
Kawo kuɗin mai adashin gata, kuɗin kaza, kuɗin kaza har zuwa kuma amma ka duba ba a wuce kwana 5 ba.
To ai lallai kam, lallai kuwa. Ƙwarai kuwa. To ai abin da ya sa ake ta wannan tanadin saboda babu kuma wata ibada ta rayuwa gaba ɗaya sai aikin hajji.
Ya salam, ya salamullah.
Ita ibadatul umur ce, ibada ce ta rayuwa.
Na'am.
In kai so ɗaya ka sauke wannan rukunin, ba a neman ka ƙara yin ka, ka ƙara yin ta in kana so.
Wato ba wani maimaitawa.
Babu, sai dai in ta nafila za ka yi. Amma so ɗaya ake yin ta. Shi ya sa ake so mutum ya zama ya kyautata ta,
Gaskiya ne.
ya yi ta yadda ya kamata. Kuma shi ya sa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai fita aikin hajji ya sa aka shelanta gaba ɗaya
Sallallahu.
Kowa ya duk mai niyya ya fito.
Duk inda musulmi suke.
Ya salam.
Aka ce Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam zai yi aikin hajji.
Ya mutum ya ina shi na zama?
Don haka ku fito in za ku yi aikin hajji.
Ina shi na zama?
Kaga ya mutum zai zauna.
Gaskiya ne.
Kuma wani ikon Allah sai ya zama wannan shekarar da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi aikin hajjin, sahabbansa suka ga aikin hajjin, daga nan kuma bai ƙara wato rufe wata shekara ba.
Mm. Mm. Wato shine tambayar da na so in ce wai yaushe aka fara aikin hajjin?
Mm.
Tunda dai mun san dai Laraba dai kafin musulunci suna nasa irin nasu, da musulunci ya zo kuma aka ce gashi, amma kuma a duk da shika-shikan musulunci ne tun a Makka aka san da bagatun aikin hajji, amma kuma a zahiri Annabi sallallahu alaihi wasallam wace shekara yayi, yaushe kuma ya zo yi, to shine maganar da na ɗauko yanzu nake so in ji.
Yauwa, eh. Eh, eh. Haka. Mm. Eh, ai malamai har suna tattauna su ce wai Manzon Allah sau nawa ya yi aikin hajji. Suna faɗan wannan.
Madalla, tambayar da nake so ni ma in abin nan.
In bayan musulunci ne, bayan zuwan musulunci, bayan an abun nan, bayan abun nan, bayan hijira, hijiran Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam sau ɗaya ne.
Eh. Eh, bayan hijira. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Ita ce dai wannan.
Eh, ita ce wannan. Amma kafin hijira kuma yana fita hajji ai tare da waɗansu.
Ina fita haji tunda ana zuwa ko su Okaz da sauransu.
Shi yasa kakka ce sau ɗaya ya yi aikin hajji.
Eh, eh, masha Allah.
A'a, yana zuwa ya kira mutane zuwa ga addinin Allah, ya saɓa wa Qurayshawa a inda ya zama abin abubuwan da suke kasancewa ba sa yi, wato suke ɗaukan cewa su waɗansu isassu ne.
Mm. Abubuwan da suke na shirkarsu. Mm. Na shirkarsu. Haka, haka.
Ka san akwai ba banda maganar shirkan ma, wai akwai inda suke su suna ganin su sun isa, su Qurayshawa ba sa fita daga harami.
Na'am. Au.
Ma'ana harami ana nufin da'irar,
Wato ba za su fita daga su je kamar misali Mina ba, ba su je
a'a, Mina ai harami take. Mina a harami take, Muzdalifa ma a harami take, a harami take har sai ka je Arafa tukuna.
Muzdalifa nake so in ce, Muzdalifa duk suna ciki. Mm. Arafa.
Yauwa, in ka je Arafa, masallacin Namira da ake da shi yanzu, to kusan gabansa a cikin harami yake.
Eh. Mm.
Bayansa kuma can inda liman yake tsayuwa ya huɗuba a cikin haramin Makka, a cikin harami yake.
Eh. To yanzu su ba za su fita daga nan da'irar.
Su ai sun isa.
Ai.
Su ne masu wannan, su ne waɗanda yake alhumus, masu almutashaddiduna fid din.
Mm.
Shi aikin hajji ba zai yiwu ka gabatar da shi ba, ko umara ba zai yiwu ka gabatar da ita ba sai ka haɗa alhillu wal haram.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Ma'ana wajen harami da cikin harami.
Inda za ka je ka ɗauko da ko ƙwarai. Mm.
To shi ne dalilin da ya sa idan ka fita ranar tarwiya sai ka je ka ɗan huta a Mina, daga nan ka ƙarasa Arafa.
Eh. Mm. Na'am.
In rana ta yi zawali, ka yi azahar da la'asar, sai ka fita wajen harami.
Mm. Mm. Na'am.
Ai dalilin zuwa Arafa kenan, ka fita wajen harami.
Gaskiya ne.
Shi yasa ake cewa alhajju Arafa.
Amma su sai su zaman su Arafa sai su.
Ma'ana dole ka fita ka je hill sannan ka ƙara dawowa haram.
Na'am.
To kaga ka haɗa waɗannan abubuwan.
Amma su sai su zaman su, su ba za su.
Su sai su zama ai su sun ce ba za su fita daga wannan abun nan ɗin ba.
Ya salam.
To don haka Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi aikin hajji kafin hijira, kafin hijira.
Kafin wannan. Wannan na ne kafin hijira, na'am.
Yauwa, ba wai sau ɗaya yayi ba, amma hajjin da yake bayan hijira guda ɗaya yayi.
Eh. Yauwa, wadda aka shelanto muta al'ummar musulmi aka fito.
Ita ce wannan. Na'am, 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 na'am.
Na'am, ita ce wannan guda ɗaya ta abun nan shekara ta tara ne kenan ko ta 10 ma?
Eh, eh. Mm. Shekara ta tara aka wajabta hajjin amma bai je ba.
Ta tara, eh, sai ta 10.
Ya tura Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda.
Abubakar haka.
To sai kuma shekarar da ta kewayo ita ce wadda aka shelanta cewa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa zai yi aikin hajji.
Na'am. Shekara ta 10. Na'am, da aka je kuma ita ce ta ƙarshen da ba bai ƙara wata ba.
Kuma ita ce daga nan kuma bayan shekara bata ƙara rufowa ba Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya wafati.
Ya salamun ya salamun masha Allah.
Mm. Eh.
Wato duk wannan yana nuna mana muhimmancin aikin hajji.
Mm.
Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shela ya fita da kansa aka je aka yi duk waɗannan abun da aka yi aka abin nan, masha Allah, alhamdulillah.
Mahimmanci. Mm. Ƙwarai. Mm, mm, mm.
To shin malam, shi aikin hajji yana ɗauke kafin mu tafi hutun rabin lokaci ka ɗauko mana bayani dangane da abin da ya shafi aikin hajji, amma dai na to da wani bayan mun yi bayani akan muhimmancin aikin hajji.
Ƙasa. Na'am. Mm. Na'am.
A kan kalla, shin ita aikin hajji menene saƙo da take ɗauke da shi ne?
Oh, babban, babban saƙo kenan.
Na'am.
Babban saƙo shine wato kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki.
Shi ne saƙo mafi girman saƙo.
Eh, a duk inda za ka je ka juya.
Kaɗaita Allah.
Eh. Saboda in ka duba za ka ga cewa tun daga farko talbiya da za ka yi. Ai da shi ne kake ɗaukan harami ko?
Eh.
Ka ce labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma hajjan wa umra ko labbaik Allahumma umra.
Labbaik Allahumma. Na'am. Umra. Na'am. Na'am.
To kaga ma'ana amsawar ka kai kaɗai ya Allah aikin hajji zan yi ko kuma umara zan yi ko kuma umara da aikin hajji.
Na'am. Na'am. Da aikin hajji.
Ya danganta da wace niyya mutum ya yi.
Ƙwarai.
Kaga tun daga farko kenan.
Kuma sai mutum ya yi talbiya ya ce labbaik Allahumma labbaik, amsawarka ya Allah.
Wannan bayanin da kai aka maka kaɗan shine abin da ya shafi wannan nau'ikan na haji kenan, kamar su tamattu'i ake cewa ne ko me ko to dan na ji ka kira umara daban, haji daban.
Eh, su ne. Eh, shine abin da ake ba na ɗaukan tamattu'i ko ƙirani ko ifradi. In ka ce labbaik Allahumma hajjan, to zai zama abin nan ifradi kake niyya yi kenan.
To. Na'am. To, na'am.
Idan kuma ka ce labbaik Allahumma hajjan wa umra, kana nufin ƙirani za ka yi kenan.
Na'am. To.
In ka ce labbaik Allahumma umratan, to haɗawa za ka yi aikin hajji da umara kenan.
Shi kirani shine haɗawa kenan tsakanin haji da umara za ka yi. To, na'am.
In ka ce labbaik Allahumma umratan, kana nufin abin nan za ka yi tamattu. Ma'ana za ka fara yin umara ka ajiye, ka ci gaba da abin nan da harkokinka, sai ran tarwiya sai kuma ka ƙara ɗaukan wani ihramin.
Na'am. Harkoki. Na'am.
Yawwa.
Shi shine wannan tamattu'i kenan.
Shine tamattu wanda shine yawanci mutane suka fi.
Na'am. Sai ka na'am, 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 na'am.
Yawwa, su ne wanda mutane suka fi. To za ka ga cewa tun daga wannan lokacin ka kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki. To dama ita ce risala ta wato abin aikin hajji.
Babban saƙo. Aikin haji.
Sai kuma ka ce mai labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
Gaskiya. Gaskiya.
Wato amsawarka ya Allah, amsawarka. Amsawarka babu wani abun bauta, babu aka da abokin tarayya. Amsawarka. Ko?
Na'am.
Innal hamda wan ni'mata laka, wato dukkan yabo da kuma ni'ima taka ce. Wal mulka, sannan kuma sarauta ma duk taka ce, la sharika lak. Sai kuma ka ƙara rufewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ya saba wa a nan wajen?
Gaskiya ne.
Ai shi yasa Jabir ibn Abdullah a cikin hadisin dogo wanda ba wanda ya abin nan cikin sahabban da suka rawaito hadisi dogo daga farko tun daga fitan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Madina har zuwa lokacin da ya sauke aikin haji, kamar Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara masa yarda, a cikin Sahih Muslim yake cewa fa ahalla bit tauhid.
Na'am. Eh, aikin haji daga Madina. Masha Allah, alhamdulillah. Na'am. Ya salamu Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga muryarsa yayi tarbiyya da tauhid, ma'ana kaɗaita Allah.
Ya salam.
Me isa? Saboda ya saba wa mushrikai. Mushrikai su cewa suke, su ma suna faɗa.
Su suna talbiya ne? Suna talbiya?
Eh, suna labbaik Allahumma labbaik, sai su ce labbaik la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak.
Irin tasu. Ya salamu Allah.
Haka su suke yi.
Daga ji ka san an yi kwaɗo.
Eh, to sai suka faɗa. Wai suka ce wai ya wai amsawarka baka da abokin tarayya, amma fa akwai wani abokin tarayya fa wanda yake naka ne shi.
Ƙwarai.
Kai kake mallakarka, mallakarsa shi baya mallaka.
To.
Wato wai gumaka.
An kore, an cakuɗa.
Su ne sharik huwa laka tamliku huwa ma malak.
Shine an yi kwan gaba kwan baya, an yi.
An yi kwan baya.
Ya salamu.
An yi kwan gaba kwan baya. Saboda haka babbar risalar da wato aikin hajji yake zuwa da shi ne me?
Na'am.
Saƙon da yake isarwa shine eh, to kuma kan mu manta cewa shi wannan aikin hajjin motsinsa da za ka yi da maganar irin abin nan da ɗawafi, sa'ayi da waye da sauransu.
Wato ya soke wancan shiriritar, ya ɗora wannan.
Abul anbiya, in aka ce Abul anbiya wa kenan?
Annabi Ibrahim alayhi salam.
Annabi Ibrahim.
Eh.
Kuma aka ce fattabi'u millata Ibrahima hanifan, ma'ana ku bi addinin Annabi Ibrahim, addini na ɗoɗar, wa ma kana minal mushrikin.
Ibrahim Hanifa. Wa ma kana minal mushrikin. Gaskiya ne.
Za mu ga kuma motsin da kake a aikin hajji tunowa kake da Annabi Ibrahim shi karan kansa
Na'am. Saboda na'am.
da kuma iyalansa. Saboda ai ita na Hajar, ita a nan Ka'aba, ita kafin ma Ka'abar a gina ta take, a nan ta zauna.
Haka fa. Ƙwarai da gaske.
Kuma sababin wato ƙishirwa da suka ji aka haka abin nan ɗin Zamzam, rijiyar Zamzam.
Eh. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Na'am.
Aka umarci Annabi Ibrahim da cewa ya zo ya gina Ka'aba, ya zo ya nemi yawa, ya nemi ɗansa, yake cewa za ka taimake ni domin Allah ya umarce ni in gina masa ɗaki a nan.
Wa yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt Isma'il rabbana taqabbal minna. Haka.
Yake cewa mai zai hana?
Na'am.
Suka fara wannan ginin.
Na'am.
Suka fara idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida.
من بيت إسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Yawwa. Aha. Kaji? Aha. To kaji abin da karanto mana ayoyi, kaga duk gaba ɗaya me yake nunawa?
Ya سلام الله.
Kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Suna cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Samiul alim. Na'am.
Ka karɓa mana wannan aikin da muka yi. Ba wani ba su kira kowa ba sai Allah Maɗaukakin Sarki a ginin ma, tun a ginin tauhidi ne.
Na'am. Ƙwarai.
Suka je duk motsin da za a yi, motsin da za a yi misali na Safa da Marwa, waye ya fara yi?
Annabi Ibrahim.
Nana Hajar.
Na Hajar kai zan ce, tunda ita ce je da nemo wannan garin neman ruwa.
Ita ta nemo ruwan tun a lokacin kafin ma Ka'aba ta zama ta samu.
Haka. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ma'ana ginin ta ya zama ya tsaya kenan.
Inna safa wal marwata min sha'irillah.
Min sha'airillah faman hajjal baita aw i'tamara.
Aw itamara fala junaha an yatawafa bihima.
Yawwa, a lokacin su wato waɗansu da sun ajiye gumaka ne a kansu.
Na'am.
Sai ya zama suna can suna wato yi wa waɗansu gumakan abin nan ɗawafi. Sai kuma da lokacin da abin ya zo aka wajabta cewa aka yi Safa da Marwa, sai ya zama suna jin haraj.
Assalam. Na'am.
To shine Allah Maɗaukin Sarki ya saukar da wannan ayar.
Na'am. Mm.
Ka gani? To in kuma ka fita misali tarwiya, nan za ka ci gaba da me? Zikirin Allah Maɗaukakin Sarki, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika.
Zikirin Allah. Ƙwarai, talbiya.
Dan wannan abin da yake zai zama a bakinka kenan. Duk inda za ka zaga har ka je Arafa, Arafa ka je ka yi zikiri kana ta talbiya.
Duk ana ta talbiya.
Ka dawo, bayan ka dawo Arafa, Muzdalifa, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaye da talbiya ba sai lokacin da zai yi jifa. Da zai yi jifa yawmun nahar kenan.
Shi ne tsaida talbiya.
Ya tsaye da talbiya, yanzu kuma me? Kabbara kuma.
Eh, Allahu akbar.
Walitukabbirullaha ala ma hadakum wala allakum ha wa abin nan wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat din, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat din.
Mm, gaskiya. Ma'aduda, fi ƙwarai da gaske.
To sai ya zama yanzu kuma jifa da zai yi yana cewa Allahu akbar.
Na'am.
Abin da ya sa ma ake maganar cewa tauhid din, menene tauhid din?
Wato can ana ta yin talbiya. Eh.
Ma'ana miƙa wuya da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki, shi kaɗai shine mai girma.
Gaskiya ne.
Shi kaɗai shine mai girma.
Na'am.
Kuma waɗannan abubuwan duk da kake aikatawa, wataƙila inda za a tambaye ka menene illa ko menene sababi ko meye hikimar yin su, ba dole ka iya faɗa ba.
Na wannan. Ƙwarai.
Amma saboda miƙa wuya ga umarnin Allah Maɗaukakin Sarki sai ya zama me?
Ka zo ka kamar yadda kake cewa ɗazu wasu suna izgili cewa kana jifan abin da baka sani.
Yawwa, suna izgilanci ai saboda wai ba su gane menene hikimar a aikace, me yasa ake ɗawafi, me yasa ake sa'ayi, me yasa ake yi wannan jifa ɗin, me yasa za a kwana a Mina, me yasa za a kwana a Muzdalifa, a filin Allah fa fetal kawai ka share wuri ka kwanta.
Eh. Eh. Mm. Sai a ce an taso da mura.
Yawwa, waɗansu ce sun taso da mura, wataran ƙura ta taso, wataran abubuwa, amma kuma ibada kake yi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Na'am.
Baccin naka kuma wai ibada ne fa.
Amma wato duk ba ruwanka kai dai kawai tunda an ce ka yi.
Eh, baccin kwance ai abin da ma wato abin da zai ƙara maka wato kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki a wannan lokacin ka sani shine wannan kwanciyar da za ka yi abin nema ne.
Na'am. Wannan shine. Na'am. Ba a buƙatar kai ibada.
A'a, kakka yi ƙiyamun laili, kakka yi ƙiyamun laili.
Kawai kwanta kai bacci.
To ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fika abin nan ɗin ƙiyamun laili, amma kuma bai yi ba.
Yes. A ƙwarai da gaske. Law kana khairan la sabaquna ilayhi.
Yawwa, la sabaquna ilaihi, bai yi ƙiyamun laili ba.
Ƙwarai kuwa.
Abin da ya sa kuma sai malamai suke cewa in baka san illar ba ka sani, gobe za ka yi waɗansu aikace-aikace da suka fi kowanne yawa na lokacin aikin hajji.
Mm. Saboda haka to kwanta kai bacci.
Shine yawmun nahar. Da haka kwanta ka huta, gobe aikin da yake gabanka ya fi ƙarfin, ya fi gaban wasa.
Za a je a yanka ko a yi suka ga jifa.
Eh, farko kai jifa, sannan ka zo ka yi abin nan, ka yi aski, ka yanka, sannan ka je ka yi ɗawaful ifada.
Sannan ka zo ka yi ai
Duk a rana guda ɗaya ake.
duk a rana ɗaya. Akwai aiki.
Kaga aiki ne babba.
Kaga kana buƙatar ka yi hutu.
Kana buƙatar ka bawa jikinka haƙƙinsa, sai ya zama ahtasibu naumati kama ahtasibu qaumati.
Mm. Ya salamu.
Ma'ana zan nemi ladan wannan baccin nawa kamar yadda zan nemi ladan wato tsayuwa da zan yi.
Kamar da ke. Wato dai ko mutum ya sani ko bai fi sani ba akwai alfanu mai tarin yawa dangane da wannan ƙwarai.
Akwai alfanu sosai, akwai alfanu sosai.
Na'am.
To kaga a wannan wato rashin cewa mutum bai san illar abin ba, bai san dalilin ba, yana aikatawa ne saboda ya yarda da Allah Maɗaukakin Sarki, saboda kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da kuma abin nan.
Ibada. Kaɗaita Allah.
Don haka duk wani motsi da mutum zai yi, duk wani zama da mutum zai yi, kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am. Mm. Mm. Ya salamu.
Kai ba ma wannan ba, har tafiya da za ka yi.
Mm?
Eh, tafiya da kake yi, kullama ala sharafan aw sa'ada minhu.
A san ko ana tafiya.
Duk lokacin da mutum zai tafiya, in ka ji gargada a mota ana so ka ce me?
Eh.
Ka ce Allahu Akbar.
Na'am.
Ka ji mota ta yi shiga gangara, ka ce Allahu Akbar.
Aka ce gangare in an hau.
Eh, in an hau ka ce Allahu Akbar. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi.
Ya salam.
Kai lokacin masu saboda jin abin nan ƙarfin wannan sai ya zama suna ma ɗaga muryarsu sosai lokacin da za su in suka hau kan dutse, tunda su a abin nan a ƙafa ko a kan raƙuma suke yi.
Mm?
Don haka za su ji dutsen za su hau, za su sauko. Sai su ɗaga muryarsu su yi kabbara. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuhan nas irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba.
Mm. Na'am. Mm.
Yake cewa ku ɗan yi wa kanku, ku ɗan sassauta wa kanku mana. Ku ji tausayin kanku. Wanda kuke kira ba kurma ba ne ba kuma ba ya faku ba ne.
Ya salam. Ya salam.
Eh, saboda haka waɗannan abubuwan da yawa in sun haɗu za ka ga cewa wato shi aikin hajji gaba ɗayansa kaɗaita Allah ne.
Gaskiya ne. Mm. Ya kasa.
Tun daga farkonsa har ƙarshensa.
Ya salam wallahi.
Wannan kuma shine babban saƙo na aikin hajji.
Mm. Na aikin haji.
Yauwa, yauwa.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Mm.
Lallai an ɗauko wannan saƙon ba ƙarami ba ne.
Mm.
To duk da An nuna min wai minti ɗaya aka ba.
Minti ɗaya ne ya ragu.
Ya rage ƙwarai da gaske.
To.
Amma kuma ina da tambaya, ban sani ba ita ba zan je ba ta mala.
Na'am.
Wace shirin mu na gaba mu zo da shi shine misali akramakallah, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, kamar ina jin ka karanto mana ayan nan can, faman hajjal baita wa lam yarfuth wa lam yafsuq wa dhkur la fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala ala ba nan ba, alhajj ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj.
Raja'a ka Hajj, na'am.
Ta yaya zan yi in gabatar da aikin hajji wanda babu wannan illar a cikinsa?
Masha Allah.
To ina ga sai dai in bari tunda minti ɗaya ba zai kai a ina ko minti 10 ka ba ya mana kaɗan. To na ga a madadin malam da kuma hukumar talabijin ta Africa TV 3 zan iya cewa insha Allah sai a darasin mu na gaba. To malam, ko zai sallama da mutane?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah sai mu tara a shirin mu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.